Alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya haka? Kin yi sallama an amsa, an amsa. Wannan waƙa ce ma ai ya isa a ce a haddace.
Na kwana.
Lafiya lau. Na san daga gidan mama kike. To ina aka bar min ɗan nawa ko kun ƙwace shi ne?
A'a wallahi. Ashe da yaya ya kai shi bayan ya fita shi ma fita ya yi. Ita kuma mai aikin mama bata gaya mana ba sai yau. Shine na taho in gani ko yana nan. Sai muka haɗu da yaya ya ce mun wallahi bai zo nan ba. Amma ya je police station ya ga ko zai gan shi.
Ke? Ni za ki zo ki gaya wa labaran ƙaryanki akan yaro na? To wallahi duk inda kika sa min ɗana sai kun fito min da shi.
A'a, ki kwantar da hankalinki Aunty Fatima, ba abin da zai same shi. Wallahi sanda aka kawo shi bana nan, kuma ita maman ma bata nan.
Ke dakata! Ni za ki kawo wa labaran ƙarya? Ni da ba kwa so na ba kwa ƙaunata, ta ya za a yi ku so ɗana? Ai dama sai da na ce kar ya ɗaukan min ɗana ya kai min gidan maƙiyana, amma ya ƙememe ya ƙi saurare na. To wallahi duk abin da ya samu ɗana ku ne. Daga police station har zuwa kotun ƙoli sai na kai ku ƙara, na fi kadin ɗana.
Ke kar ki ga ina lallaba ki ki samu damar da za ki gaya min maganar da ta fito daga bakin ki. Ke kin san ba tsoron ki nake ji ba, yayana ne ya dakatar da ni shi yasa nake lallaba ki. Amma idan kika kai ni bango sai na maida miki da martani daidai kalamanki. In gaya miki kowa shashasha ne irin ki, yaushe ma kika fara ƙaunar yaro har da za ki tada jijiyoyin wuya a kansa? Ko kin fi mu iko da shi ne?
Da a ce kin yi aure kin san zafin haihuwa, da ba za ki faɗa min wannan kalmar ba. Amma ki je ki tambayi ta gida wacce ta san zafinta tunda na san ta yi.
Ce jahila, ki saita kalamanki, kar ki faɗa min kalmar da za ta hassala ni. Dan idan kika kai ni bango sai na maida miki da raddi da har kakanninki sai na jijjiga su.
To an gaya miki ni ba uwar ƙaramin haukanki ce? Ko yau muka saba ni da ke? Ko kuma kin manta wace ce ni? To dan Allah idan baki fasa hassala ba, ba kya ƙaunar Allah, ki yi duk abin da za ki yi. Na faɗa ki je ki tambayi ta gida tunda ita ta haihu ta san zafin abin.
Ce jahila, uwata ta fi karfinki wallahi.
Ke kin isa ne ki dake?
Ke, Fatima me haka? Wannan wani shirme ne kun mai da gida sai ka ce filin dambe, me haka? Da Allah nemi guri ki zauna. Fatima, wace ce wannan ɗin? Tambayar ki fa nake ko ba kya ji na ne?
Na shiga uku Anty Saude. Sun halakar da Khalifa. Kuma dama sun yi alkawari sai sun wulaƙanta rayuwata.
Karya kike wallahi. Mun fi karfinki ba ta ce muke yi ba, ki ji da abin da yake damunki. Ke ma kin san ko ma miye mun fi ƙarfi mu riƙe ki a zuciya wallahi. Ke din banza mara tarbiyya.
Ki dalla malama dakata.
Mene haka kin zo har cikin gida kina gaya mata magana? Ke tarbiyyar ce wannan ta sa kika zo har gidanta kike gaya mata magana? Ki kaddara ke kika yi aure, kanwar mijinki ta zo tana miki haka a ciki. Za ki ji daɗi ko tarbiyyar ne wannan abin da kike yi?
A'a malama, kar ki ce za ki dakatar da ni. Ki dakatar da wannan mara tarbiyyar kanwar tashi. Ke baki san me ta mun ba? To uwata ta zaga kuma uwar mijinta. Ke idan matar yayanki ta zagi iyayenki za ki ji daɗi ne?
Kin ga Fatima, zauna. Ni fa Fatima na kasa gane wannan abin da yake faruwa, wai me abin da yake faruwa a cikin gidan nan ne? Ya kamata ki sanar da ni.
Anti Saude, jiya ne Kamis ya ɗauki Khalifa ya fita da shi, ya ce zai kai shi gidan mahaifiyarsa. Kuma ni wallahi ba na so ya kai shi wannan gidan da ba sa ƙaunata. Sai da na yi na da shi kar ya tafi da shi, amma ya nace har da mari na. Amma ga shi wannan mara kunyan ta zo tana gaya min wai tun jiya ba a gan shi ba, har ta yi min da hankali da ta yi a cikin gida.
Ki ji tsoron Allah, ni na zo miki da rigima?
Sai da Allah malama, kin ga dakata. Nemi guri ki zauna. Ki batta ta gama tsara zancen nata, saboda maimaita zance cikin zance shi ma wata rigimar ce ta daban. Da haka ki nemi guri ki zauna mu tattauna abin a nitse.
Ita ɗin banza me za ta yi?
Da Allah Fatima dakata haka. In ban da shashanci irin naki da rashin sanin me kike yi, kin zo kina ƙoƙarin yin faɗa a cikin gida, ba wanne ya kamata ki ba. Kamata yayi ki zauna ki nazari da tunani akan batan ɗanki Khalifa. Amma kin zo sai rigima kike har da ƙoƙarin dambe. Yanzu dai ina Kamis ɗin yake?
Ni dai ya fita sai yake gaya min zai je gidan mama ɗauko Khalifa. Shi ne wannan yarinyar ta zo min da zancen wai ya ɓata tun jiya.
A garin yaya yaron ya ɓata tun jiya, amma ba ku sanar da iyayensa ba sai yau?
A'a, mu ma fa ba mu san ya bata ba. A lokacin da yaya ya kai shi, ni ina can Kaduna inda nake karatu. Ita kuma mama ba ta gidan. Mai aikin mama ce kawai take a gidan. Sai yaya ya aje shi a wajen 'yar aikin mama. Yake ya jira mama ta dawo. Bayan ya fita, ita kuma 'yar aikin ta tafi cefane ta bar shi a gidan. Da ta je ta dawo bata gan shi ba. Ta yi zaton yaya ne ya dawo ya ɗauke shi. Shi yasa bata neme shi ba kuma bata faɗa ba tun jiya. Shi ne mama take in zo in gani idan yana nan. Tun a hanya muka haɗu da yaya yake mun baya nan, amma zai je cigiyarsa a police station. Shi yasa na taho nan saboda idan mama ta ji labarin abin da ya faru, jininta zai hau.
Au wato ita kun ɓoye mata kada jinin nata ya hau. Amma ni kun zo kun bayyana min komai. Ba kwa ƙaunata, ba ku damu da jinin nawa ya hau ba saboda tsabar rashin imani.
Fatima dakata, ba na ce ki shiru ba, ko ba kya jin maganar ta ne? To in ban isa da ke ba ki ci gaba da yin magana.
Na shiga uku. Sun ɓatar min da ɗana saboda ba sa ƙaunata. Kuma ke ma kin zo kin hana ni magana, to da me zan ji?
Yaya ka samo shi?
Ɗan waye, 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 ɗan waye.
Mama ta kira waya?
A'a, bata kira ba. An ga Khalifa?
Ni dai na rikice, ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye.
Ba a ga Khalifa ba. Na zagaya duk inda ya kamata in zagaya domin neman Khalifa. Ba a gan shi ba. Na je asibiti. Na je police station. Na je wajen 'yan vigilante. Na je gidan mai unguwa. Babu Khalifa. Babu labarinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai da na ce ba za ka fita da shi ba, ka ce sai ka fita da shi har da duka na. Yanzu gashi kun salwantar min da rayuwar ɗana. Wallahi ba zan yadda ba sai kun nemo min ɗana.
Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah annabi cikin Wangara.
Anti, don Allah ki bata haƙuri. Ki sassautar da zuciyarta. Ni ma ba a san raina haka ya faru ba. Kuma idan sha Allah za a ga Khalifa nan ba da daɗewa ba.
Kar ka damu, mu yi mata uzuri, ka san ɓatan ɗa akwai ciwo, amma insha Allah za a gan shi. Fatima, ki yi haƙuri, in Allah yadda za a gan shi, mu ma kuma za mu taya da addu'a, insha Allah za a gan shi, kar ki damu.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne.
A'a yaya, kar ka daga. Dan Allah kar ka daga yaya.
Ya zama dole in ɗaga. Domin rashin ɗagawar zai iya jawo wani abu na daban. Har laifin ya zamanto ya fi haka ya sake girmama.
Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum. Na'am mama, ina wuni?
Lafiya ƙalau, Ruma bata zo gida ba ne?
Ah, mama, Ruma ta zo, muna nan tare da ita a gida.
To ina shi rigimamman gida ya gudo ko?
Ah, eh, wai da ya jira ne ya ga baki dawo ba, shi kuma kawai sai ya taho gida da kanshi.
To alhamdulillah. Amma ya rikita ni tunda na ji labari, amma ba shi waya in ja masa kunne. Ko baka ji ba ne, na ce ka ba shi waya mu yi magana da shi.
Ah, mama, ai har ya ma kwanta yanzu haka bacci yake yi.
To shi kenan, ina ita Fatima take? Ba ta mu gaisa ko?
To ga ta nan mama. Yawa.
Salamu alaikum. Idan su sun ɓoye miki, to ni ba zan ɓoye miki ba. Wallahi Khalifa baya gidan nan, bai dawo ba. Kawai sun ɓoye miki ne don kar hankalinki ya tashi.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin Ɗan Waye.